Ni dai na zo ina shaye-shaye, na fara shaye-shaye shekara 6 kenan da fara yin shaye-shaye na. Da na zo na fara irin na yi primary school ina dai na ga abin ga har na zo secondary school. Irin da na zo yanayin rayuwa da yau da gobe sai Allah. An zo ana biye-biyen ƙawaye, wani lokaci cikin gida kowa na ci da kanshi ne saboda rashi. Ya kama ga sai ma an fita wani lokaci ka je ka dinga yawace-yawace har za ka kawo cefane a yi a gida. Ran da kuma babu sai dai kowa ya ta kanshi.
Ke kamar yadda kike, ke ne zaki tashi cefanen abin da za a yi a gida misali?
Insha Allahu.
In na lura da ke, akwai hali na rashi kenan na rayuwa da ya jefa ki cikin wannan?
In Allah ya yarda, tunda ni ne babba ne a cikin gida. To ya kai ma in an zo neman aure, idan an ji ta family na ne haka, ko da an shigo aka ce ai gidan su wace ce, sai kaga an yi maza an janye jiki. To ya kai ƙannaina har da suna zuwa suna gaba da ni.
Suna cewa ke kike ja musu?
Eh, ni nake jawo masa abun kunya saboda ban kama kaina ba, balle su ma a girmama su, har ya kai ga ana yi masa habaici. To tun abin da ya zo bai damuna, har ya kai ga wani lokaci idan na kwanta ina tunani. Eh, wani lokaci zan zauna ina tunani, wani zuciya ya ce min daga yau kar in ƙara fita, wannan abubuwa da duk nake yi ba abu mai kyau ba ne. To in na tsaya kuma na lura da la'akari ba mai yi min, in ba na fita na je na yi wan abin da zan yi in samu kuɗi ba ne, ba yanda zan yi. To shi yasa haɗe kuma da ƙawaye da kuma rashi. Dan rashi ke kawo haka nan.
Misali, kin taɓa gwada wani sana'a a rayuwarki?
Ina sana'a sosai. Ka gani ina zuwa Kano ma da ina sarin kaya. Dan wani lokacin nan ya fito ya tsaya min, amma ya Allah ya zo ya mai rasuwa lokacin dab da zai neman shigan aure na. Ko da aka tare shi ana ce mai ai karuwa ce, ai iska ce, kaza kaza, yaran ta biyu uku a gida. Duk da haka ya ce shi ya gani ya amince hakan nan. To har zai zo wurina ma maganan da in an gaya mai hakan nan zai zo ya kwaso kamar an bashi saƙo ne ya zo ya gaya min. To ya zama CID ne, amma da aka zo aka ƙara mai girma, Allah ya zo ya mai rasuwa. Lokacin shi ne ya zo ya fara ja na jiki dai haka. Har ya bani kuɗi in je jari zuwa Kano, in je Port Harcourt, in je in ɗan sassaro kaya in kawo nan in zo in sayar. To tunda kuma ya zo ya rasu nan kuma komai nawa na ya zo ya cakuɗe. Amma in dai akwai wanda zan samu na Allah da Annabi da zai tsaya tsayin daka tsakanin shi da Allah, ba cuta ba cutarwa, da zuciya ɗaya kuma zai yi mini, zan yi shi, zan dawo bakin aiki na in Allah ya so ya yarda.
Yanzu menene saƙonki ga al'umma akan wannan hali da kika tsinci kanki?
To, in ban zama uwa ba, nan gaba zan zama uwa tunda na hayayyafa na aji. Ina fata Allah Ubangiji ya shirya mu shirin addinin Musulunci. Mu ma muna wannan rayuwa ba wai da son halin da son ra'ayinmu ba ne, ko ba haka nan ba. Duk wani musulmi Allah Ubangiji ya shirya mu shirin addinin Musulunci, inda ba mu gane ba Allah Ubangiji ya ganar da mu.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.